A cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka iya rijista da application ɗinmu na data domin kana samun data a farashi mai sauƙi. Akwai link ɗin application ɗinmu, akwai link ɗin website ɗinmu. Saboda haka duka zan ajiye muku su a comment ko kuma a saman bidiyon nan idan a Facebook kuke kallon shi. Idan kuma a YouTube ne, zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon. Saboda haka abin da za ku fara yi shine, bayan kun je kun danna link ɗin, zai kai ku Play Store ku ɗauko application ɗin. Idan kuma ta website kuka shiga, to nan ma normal ne. Kawai abin da za ku shine za ku fara zuwa kan application ɗin, gashi. Bayan kun riga kun ɗauko shi, sai ku danna shi kamar. Bayan ya buɗe, to sai ku gurin inda aka rubuta register, sai ku danna kamar haka. Zai ba ku dama ku yi register, ku shigar da dukkanin bayanan ku domin ku fara amfani da wannan application ɗin. To a nan gurin sai ka zo ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta a matsayin shine sunanka. Amma yanzu zan ɗan mana register, muna highlighting ɗin yadda ake buɗewa. Yanzu haka misali sai yanzu in sa wannan shine a sunana, sai yanzu in sa email. Yanzu misali sai yanzu in sa wannan email ɗin da shi zan yi amfani. Daga nan sai yanzu in sa number wayana. Daga nan sai yanzu in sa password. Password ana so ka sa guda takwas. To zan mana misali, amma ku sa password wanda ba za ku manta ba. In ka tashi misali sai yanzu in sa haka. Daga nan sai ka yi confirming, sai ka sa shi. Daga nan sai ka sa 4 digit pin, misali in sa haka. Daga nan sai ka zo ka danna nan sign off. Kun gan shi nan, gashi nan yana tafiya. To yanzu gashi nan, account created successfully. To yanzu kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin ka yi login, ka sa email ɗinka. To kun ga email ɗin da na sa misali gashi haka. Gashi nan. Sai password da na sa. Shi ma in ka tashi za ka sa guda takwas, gashi kamar yadda kuka ga na sa a gaban ku kamar haka. Sai ka danna sign in. Yauwa. To kun ga gashi ya riga ya buɗe yanzu. Dan haka mu ɗan jira kaɗan za mu ga ya buɗe. Yauwa. Kamar yadda kuke gani gashi ya riga ya buɗe. To amma kun ga ban sa kuɗi a ciki ba. To saboda haka yanzu zan je in hau kan wallet ɗita wadda nake da kuɗi a kai, in nuna muku yadda za ku sayi data a ciki ba tare da kun sha wahala ba. Kun ga gashi nan yanzu na riga zan hau kan wallet ɗita. Yauwa. To kun ga yanzu gashi ya riga ya buɗe mun. To saboda haka abin da zan yi shine zan duba idan data zan siya, zan danna data. Idan airtime ne, za ka danna kan airtime. To misali yanzu ina so in sayi data ma wani layi. Kun ga gashi. Gashi nan sai ka zaɓi network. Misali in zaɓi Airtel. Sai in zaɓi misali wannan ko in zaɓi duk wadda raina yake so. Misali sai in zaɓi wannan. Sai in zo nan sai in sa number wayan da zan sa ma data ɗin kamar haka. Gashi kamar haka. Ok. Ga gurin number wayan abun nan ɗin. Sai in yi cutting, sai in sa ta a nan. Kun gani? Gashi yanzu sai in zo in sa pin ɗina a gurin. Ina sa pin ɗina, za ku ga ta tafi successfully.